Haka za a ji. Ato Arewa, babu ko shakka muna buƙatar taimakon kowa. Wai me yasa ba inda ake yaƙi sai Arewa? Ba inda ake satar ɗan adam sai Arewa. Ba inda ake kashe-kashe sai Arewa. Rikicin ƙabilanci Arewa, rikicin addini Arewa, bandit Arewa, Boko Haram Arewa, Lakurawa Arewa, rashin wuta Arewa, talauci Arewa, Arewa, Arewa. Me yasa? Me yasa? Tambaya muke yi. Da gangan, inna ma huwa amrun buyyita bilayl wa nufiza binahar. A tsayawa aka yi aka kitso wa Arewa fitina, wanda yake cikin yaƙi, yana cikin talauci, yana gigice, me zai iya yi? ‘Yan Arewa, mu farka. Kai, ɓangaranci fa wani lokaci har lada kake samu. A to, ɓangaranci ba akwai lokacin da in dai za ka yi ɓangaranci don ka ceci al'umma ka, sai ka samu lada. Innamal a'malu. Yawwa, ɓangaranci na raba kai ne ba kyau, amma na ƙwatar kai wannan mai kyau ne. A lura da lamarin. Arewa mu farka, kowa sai ya dafa. To kaji, wani lokaci can muna cewa kar ku bari mulki ya ƙwace a hannunku, jikinku zai faɗa muku. Kai, inni a alantu lahum wa asrartu lahum israra. Mun yi magana, mun yi magana, ba a gane ba. Hai, jiki magayi duka da ɗanyen kara. Ina jin yanzu karatun ya iso. Yanzu dai kowa ya gane ko? To ku maimaita mana. Ko ba haka ba? Yawwa, gobe tana nan zuwa ku sake. Muka ce kada a yi, aka ce kabilanci ne, aka ce kaza ne. Muka ce a'a, dan man ku da aka kwakulo ko labarin shi an daina yi. Duk wani aikin ku da ake sai an dakatar. To kaji, a ce maka budget tiriliyan 27, amma an kwashe 16 an kai wani yanki, ai an gama. Sauran kuma an dawo an raba. Su kuma wanda kuka aika majalisa, da zaran an ce za a yi zalunci, ka ba mu yadda ba, sai a ce kai za a raba ƙasa. A to shi kenan, a yi ba ku. To wai ƙasa a raba ta mana. Ni na daɗe ina goyon bayan raba ƙasa. Duk da za a raba ƙasa, malam, ni ne a gaba. Eh, duk da za a raba Najeriya nan, ƙwarai kuwa, ai akwai wanda sai ka rabu da shi zaka miƙe. Ka daina tunanin akwai wani mutumin da sai kana tare da shi zaka cimma wani nasara. A'a, Allah ya sa muna ganewa. Don haka mu dai kaddara ta faɗa mana Arewa. Idza nazala alqadaru amiyal basar. Wannan sun ce magana Abdullahi dan Abbas ne, yace idza nazala alqadaru amiyal basar, wai idan kaddara za ta faɗa wa bawa sai idan sharife. Mutum ya shiga titi ana wane mota, shi bai ganin mota, titi yake gani, sai ta ɗaga shi zai gane abin da kuke faɗi. To kuma ta riga ta ɗaga shi, to me aka yi? Kun lura? So abin da ya samu yan Arewa kenan, ana ce musu a'a, suna cewa musulunci. Haba, ina musulunci ga wanda bai iya aya ɗaya Fatiha ba? Ainal Islam? Malam, idan mutum zai yi musulunci ya bari 'ya'yansa su ƙwace mishi zama musulmi ba. Duk mun ba da wannan misalin. Ya kamata ko musuluncin za a sa abin da ake yi. Kai, ni fa in za ka cuce ni, ko masallacin mu ɗaya sai mu a to ya za ka mun dararu ni? Eh, ai a zauna a raba daidai kowa ya samu. In ba haka ba a fasa kowa ya mai. Ko dai a raba daidai kowa ya samu, ko a fasa kowa ya mai. Amma wallahi malam, cutanmu da ake mu wuce a cuce mu. Bai yiwa jihar Kano mai ƙaramar hukuma 44 wai ana raban abincin tallafin yunwa, sai aka ba Kano ko tirela 10. Su ma wancan jihar da ke da ƙaramar hukuma ƙwara bakwai kacal, wai takwas ko, wai su ma an ba su tirela 10. Idan za a ɗauki 'yan sanda a police college, police college da ke Kano fa, za a ɗauki yara sai a ɗau 15 a Kano, 15 a Bayelsa. Kenan ƙaramar hukuma 15 kaɗai za ta samu. Sauran su yi haƙuri, ba su da ɗan sanda sai baɗi. Kai, wannan irin sakarci! Ka duba abin da ake mana. Kuma mu ke ba da ƙuri'a. Wai mutumin da aka ba ƙuri'a 62 cikin 100 daga Arewa ta fito ya ci zaɓe, kaso 62 da wani ɗigo a Arewa ya ci zaɓe, yau shi ne ya manta da Arewa. Kuma gobe ya dawo, dama ya ce na zo Kano in muku rawa, kuma ku yayi rawa. Saurin mantuwa gare mu.
Ba shi wannan rawar da aka yi muku kuka yi dariya shine rabonku. Yawwa, a to ka nuna abin da ya ban da rawar. Eh, wai fa minista ne ɗan arewa, shekaran jiya ne koyaushe na ganshi a Legas, suna yaba mashi, suna jinjina mashi. Ni ko ministan menene kuwa? Wani dai something ɗan giwa. A yi haƙuri in ɓaro ta. Ɓangaren gine-gine ko to ya koma yana gina yankinsu, suna jinjina mai akan ci gaban da ya kawo musu. Ministan Legas ne kai ko ministan Najeriya? Me zai sa ba za a gine-gine a Kano ba? Muke hana yi su Katsina? Muke hana a yi su Zamfara? Idan ka ji waɗancan suna yaba maka, to ka lalace. Ba daɗi karatun, amma aka za a karɓe shi. Kuna ganewa? Shi yasa suna cewa kalmar su yanzu cewa suke Legas da Najeriya, bi ma'ana Legas wata ƙasa ce da ke kafaɗa da kafaɗa da ina? Da Najeriya. Wai ba wuta a arewa. Bai yiwa ce Shiroro da Kainji suna ba Najeriya wuta amma arewa ba wuta. Kai, wanda akwai wai da sake an yi rabo an ba mai kaza kai. Ni ba na zauna nan kawo muku ayoyi ba ne. Mala ya gama kawo aya, ni kawai so nake ku fahimce ni tashin tafi. Kun lura da abin da ake yi? To dole arewa mu tashi. A ƙarƙashin wannan, na ji daɗin abin da tsohon gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Alhaji Dr. Attahiru Bafarawa, ya yi mana wani ƙoƙari a arewa da shi da Hajiya Naja'atu wajen fito da wata ƙungiya da ake cewa Northern Star. Ita wannan ƙungiya aikinta shine haɗe kan 'yan arewa don tunkarar gobe. Kuna ganewa? Northern Star ita ba jam'iyyar siyasa ba kamar yadda suka faɗa cewa ƙungiya ce don haɗe kan 'yan arewa. Kai, ni faɗan arewa ne na maganan Alhaji Aminu Kano, Allah ya ji kansa. Najeriya ɗaya ce, ba kowa san gidan wa? Gidan ubansa. To mu nan arewa ne gidan ubanmu, kuma mun san gidan ubanmu, kuma za mu yi aiki don tabbatar gidan ubanmu. A ƙwarai kuwa, Sardauna an shi ya kamata ya zama shugaban ƙasa, zama prime minister, amma ya haƙura ya kira Tafawa Balewa ya ce je ka gaba, ni in zauna in kula da mutanenmu, saboda can wurin ƙarya ta fi yawa, turanci ake so, kai kuma kafi ni turanci, je ka, ni kuma nan na fi ka. Ka duba ƙaddamar da maslaha al'umma akan maslaha kai. Amma 'yan siyasa yau fa sai mu ce muku wai ai koyi da Sardauna. Kai ma ka san mun san ƙarya kake, kai ma ka san mun san ƙarya kake. Sardauna yayi nan, kayi nan, baka koyi da Sardauna. Sardauna hatta wanda ba musulmi ba sun amfana da Sardauna, ya yi musu adalci. Bare kuma yadda ya taimaki musulunci, yadda ya haɗa kai da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi aka ta musulunta da bayan Allah. Ka duba lokacin ba mota ba ci gaba, Sardauna zai je jihar Taraba a hau dutse a yi tafiya awanni a ƙasa a sha wahala a musuluntar da mutane. Sardauna da a wadda ya yi kaɗan ce, amma fakalafa min ba'dihim khalfun malam, sun lalata al'amura, sun yi barna, sun haifar da matsaloli. Ba a ce su Sardaunan ba su da kuskure ba, amma malam cutan na yau to dai in aka kalli wayancan mantawa ake da ai wancan sun zama waliyai. Mu ƙara na tandame da na yau. Jama'a muna lura? Ina so ne kar mu manta da waɗannan abubuwa, domin me ana shiga 2025 za a kaɗa gangan me kuma siyasan nan sharrun ne labudda minhu, sharrun labudda minhu. Yawwa, kaga dai da ake illata ku. Da mutane suna kumfan baki suna zagin Professor Isa Ali Pantami, da zarar an kashe mutane ina Pantami, da zarar ina Pantami. Yanzu wanda aka sa shi a mukamin Pantamin ka ba san sunan shi? Dama can arha ka gani kake zagin Pantami, shi kuma Pantami ya riga ya nisa, zama international ma, yanzu duniya ma take neman shi ko ina. Kai makiyan ma a nan ba kwanan nan ya je jihar Inyamurai ba, ina jin ma yana can, sun yadda shi ya iya kuma sun sallama. Kai wanda Allah ya ɗaga shi sai dai a yi haƙuri. Daga baya na gano ashe masu zagin Pantamin nan ina ta ba kai na wahala sai na kare, ashe muguwa ce hassada. Sai to ita kuma ba ta da magani. Yawwa, ba abin da Pantami ya maka, kawai hassada ce, kai baka zama ba kuma ba za ka zama ba. Ka ba Allah ne.
Allah ya gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, zan rufe da wata nasara. Akwai amfani a samu mutumin kirki ko mai kishi a cikin gwamnati. Ana ganewa? Lokacin da aka naɗa ministocin tsaron nan guda biyu, ni ina cikin wanda nake da koke, ya za a yi wanda bai san tsaro ba a sashi ministan tsaro? Fahimta ce ta yiwu ka zama kana kan daidai ko ka zama kana kan me, kana kan kuskure. Ministan tsaro tsohon gwamnan jihar Jigawa ko Minista Badaru, wanda da His Excellency, yanzu kuma minista ne, Honorable Minister Badaru, da kuma abokin aikinsa shi ma His Excellency kuma yanzu Honorable Minister Bello Matawallen Maradun, ko ni ƙoƙari da suka yi. Ai kaga idan mace tana ɗan sanda haka za ka ganta kamar zindir, ko ba haka ba? To yanzu jami'an tsaro mata za su iya sa kaya su rufe jiki. Muna ganewa? Mace in ta shiga ɗan sanda za a yi mata tsarin kaya da ya dace da addininta. Yanzu wannan an yi kuma an tabbatar da wannan. Don haka 'yan uwa, waɗannan ministocin tsaro guda biyu da suka yi wannan aiki, mai musu kabbara. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah, Minista Badaru da kuma Minista Bello Matawallen Maradun ko, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu fa idan kai alheri sai mun faɗe ka kuma mai maka addu'a. Idan ka tsula tsiya za ka ji mu. A to ba alheri suka yi ba? To ai alheri ya sa muke faɗa sun yi alheri, saboda wannan zai taimaka wanda da ba mu da wakilci yanzu za a yi mai, za a samu. Ana ganewa ko? To muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin saka da alkhairi. Yan uwa, lokacin dama ba wani yawa gare shi ba. Ina wa malam godiya akan wannan dama da ya bayar a gaisa da yan uwa, sannan kuma ina wa yan uwa fatan alkhairi. Wannan jiha ta Kano mai albarka, wanda ita kaɗai ce na sani jihar da ba Kano ba zai iya cewa jihar shi bace. A to ai ba Kano Allah ya taimake shi da buɗaɗɗiyar zuciya. Babu jihar da kowa ya zauna a arewa irin jihar Kano. Yawa, kowa ya zo sai ya zaman shi, shi ma ba Kano ne. Wannan buɗaɗɗiyar zuciya ce. Akwai jihohin da kana wucewa za ka yi za a yi maka gori, ban so in faɗe su. Wucewa ka zo yi, amma Allah sai amma gori. Eh, amma zuwa da ake, babu inda zai ci gaba ba bako. Ka je ka duba tarihi, duk duniya inda ya ci gaba dalilin bako ne. Idan bako ya zo, wani bakon ya zo, sai wuri ya taru, sai ya albarka. Shi yasa kaga babu wata jiha da ta kai jihar Kano a arewa. Yauwa, sai dai kawai wajen turanci da birnanci ake cewa ko mu ce to jihar Kaduna sai ku yi haƙuri ku biyo mu. So wannan shi ne saboda wai su ne birnanci gare su. To Allah ya ɗora mu kan daidai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum ya shaykhana.